Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ya saka masa alkhairi. An kai farmaki ƙasar Difa, an share ta, an zuba shinkafa, an ce a noma Difa kaɗai. A yanda masana suka gaya mana, a Difa kawai za a iya noma abincin da ƙasar Nijar za ta ci gaba ɗaya har ta ba wasu ƙasashe. Kuma tuntunin an fara wannan aiki, ana nan ana kai. Ga Tillabéri, gidan ruwa. Ashe ƙasar Nijar tana da ruwan da za ta yi noma. Na ce ku noma da yawa da yawa ya ku ƙasar Nijar, mu ma daga Najeriya mu zo mu ɗiba. Ƙwarai da gaske, don mu mun fi ku yawa, mu kamar Yajuju da Majuju muke. Mu duk abin da muka sa shi a gaba sai mun cinye shi, saboda bala'in yawan da muke da shi. Da haka za mu yi muku addu'a ku yi noma. In ƙasar Nijar ta yi noma, ta yi noma, ta samu shinkafa mai yawa, kaga ai ko da tsalle zan yi ɗab in shigo in ɗauki buhuna in koma. To wannan hanya ta koran yunwa a ƙasa, muna shaida wa gwamnati yana daga cikin dalilin da gwamnati za ta samu cikakken haɗin kai da nasara ga hannun 'yan ƙasa, tana ba da umarni bi za a yi. Ga fetur. Alhamdulillah, Allah ya ba ku fetur mutanen Nijar. Kamar yadda kowa yake tona, kuna tona. Yau ɗan ƙasar Nijar ba bature ba shi yake tonan fetur ɗinsa. Akwai ni'imar da ta wuce wannan? Kun san abin da kuka tono, kun san abin da zai muku amfani, kun san abin da za ku sayar a wasu ƙasashe. To wannan rijiyoyin fetur ɗin kaɗai da Allah ya baku, in shi kaɗai hukuma ta riƙe, ta sa adalci, ta kula, ta ba masu amana, ya ishe ku ku ci, ku sha, ku yi rayuwar ku, ku sakata, ku wala, har wani mai yanzu ya amfana da ku. Ga arzikin ƙasa. Daga cikin hanyar da gwamnati za ta iya samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma shine a tono wa 'yan ƙasa arzikinsu na cikin ƙasa, a ɗauke su aiki. Ku yi ta shiga rami kuna fitar da zinari, kuna fitar da ainihin wato gawayi, kuna fitar da dukkan kayan sinadarai da ake zuwa a sayar a ƙasashen waje. Ku yi amfani da shi ku, gwamnatin ku kuma ta sa kasuwarsa ta sayar wa kowace ƙasa za ta saya, a ba ku kuɗin ku, ku soke, ku gyara titin ku, ku gyara gidajen ku, ku sakata ku wala. Allah ne ya ba ku. Ana mana bayani cewa ƙasar Nijar a cikin abubuwan da duniya take buƙata na kayan arzikin ƙasa guda 14, ƙasar Nijar tana da guda takwas. Akwai abin da ma kusan ita ce a gaba. A duniya in ka lissafa, ƙasar Nijar tana daga cikin wanda tafi kowa abu kaza na arzikin ƙasa. To yana daga cikin hanyar da za a samu zaman lafiya, gwamnati ta yi amfani da wannan dama da gaggawa, 'yan ƙasa su fara gani a ƙasa, a fara tono arziki ana gani, ana ɗaukan yara aiki, a ga wani tuntunin ya warke, ya shiga aiki, ya samu kuɗi, ya yi haske, ya yi fari, ya zama kamar ɗan ƙaramin bature da haskensa, ya canja mota, ya canja gida, ya yi kaza, ya biya wa uwarsa haji, ya biya wa uwarsa umara, ya ba da taimako, ya yi kaza, shi ma ya fara amfanuwa. To kenan shi zaman lafiyan da aka ce a zauna lafiya a juna, to abu ne wanda yake jinka ce, kai ɗaya baya, hannu ɗaya baya.